Tambaya ko nasiha game da irin cece kuce ko jita-jita kan wannan abin da duniya ta sa a gaba na cuta ta coronavirus ko virus. Yan wannan mas'ala ta cuta ko alloba ta corona kin suke wannan maganar, a duk hali da musulmi ya shiga wajibi ya ƙoƙarin kare imanin shi. Babu mai tsada ga mai hankali kamar imani. Wannan al'amarin iya so ta yi da imanin wasu. Nan da 'yan kwanaki ɗaya biyu, balle daga jiya zuwa yau, tambaya kamar ma kaka ɗauka. Wata jita-jita ta zo wa wani ko a horon shi kuɗin Nijar ne kuɗin ina ne, ya maholiki an ce mishi a buɗe Bakara wuri kaza ko ɗan gashi, wannan gashin an jika an sha maganin corona ne. Abin ya yawo duniya da yawa, wai wani gashi ne. Yan uwa, da farko cewa na muka muku magana ku yanka da imanin ku. Manzon ya ba labarin Dajjal. Dajjal ina ga a yanzu Dajjal in ya zo da yawa zai rage ya kaɗan. Wanda zai ce sama ta ruwa a gaban ka, sama ta ruwa a je kabarin babanka ce tashi wane, ubanka ya tashi a gaban ka. Wannan kaga ai fitina ce, gaskiya ne, yaudara ce. Ɗan uwa, a yau wai musulmi ne wai ya yarda wai Allah ya wani sako ta hanyar wani, wa abu da Qur'ani a cikin Bakara za ga wani ɗan gashi kamar gashin gida ɗan ƙarami, wannan gashin haka sha shi ke maganin corona. Ɗan wada Allah, duk wannan suri na Alƙur'ani da ayoyin Ƙur'ani su Bakara su Ayatul Kursi su ma'awazat wal awazai ga sanan, wai duka Allah ya bari ya koma gashi kazamta, wai kuma wai maganin cuta ce. Ka gani akwai kware ƙarancin imani da rashin imanin mutane. Shi wani malami abin ya yi wa duniya, wani malami bala'i ne huɗu ba, abin da yake bayani cewa wallahi mutane a wannan halin da rudin mutane ya shiga musulmi, ce wallahi gwanda ka mutu da cuta ta corona, gwanda mutuwa da corona ka mutu da imaninka, da halin da aka shiga irin wannan musulmi irin wannan aqida wa Allah ya kuda wani gashi a cikin Qur'ani, to wallahi gwanda ka mutu da imani yayi ma alkhairi da wannan aiki da wannan gashin. Gashin mi kazamta. Amma wallahi mutane ku kama gindin ku, kama kawar imanin ku. Imanin mutum ya za mai imani ya haka ya da haka nan. Allah ya wani sako daga baya, bayan saƙon da ya a cikin Qur'ani kuma Qur'ani ba ai Qur'ani ko sura Qur'ani ba, wai gashi a cikin Qur'ani. Kurin shedan ya wasa da imanin mutane, kaddara ka gani kazamta ce, shara ce, ana ba samun gashi, ana ba gashi, kaddara da gashin ka gashin kuma shi kenan, shi ne Allah ya ko Allah ya sa abin zai aiko maka sai gashi. Mutane imanin ku. Sai wallahi, wallahi mutane sai hankali imanin su. Yarda da wani abu marashi imani ne. Wani shaidani ne zai yaudare mutane ta shuba, iyawa ga wata kazamta a gashin ba maki ba mai ka gani, amma shi ne wallahi ƙarya ce. Wani shaidani yake da wallahi, shaidanci ne wallahi. Mai imani kama Allah. Yan uwa mun ga muku addu'a cewa manzo Allah kantar da mu yan uwa menene a yau har yau musulmi iya ga akwai wani abu da Allah zai aiko ba manzo Allah ko maka Allah. Manzo Allah me ya rage, manzo Allah me ya rage mana? Na ga wannan addu'a na bai karanta mu irin wannan, kuma me abin da wannan ma annabi ya karantar da mu addu'a, kai addu'a ka karanci Qur'ani ka ga addu'o'i na misali mun karanta sati da gabata addu'a da manzo Allah ke cewa addu'ar tana maka kare dukkan bala'i, dukkan alloba. Ta Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa sayyi al-asqam. Me a ciki? Me ya rage a ciki? Ka yada da manzon Allah ce kai abu ka samu lada, amma abin zai kafirce mu Allah saboda jahilci. Ke wani ayyuan ma mai wani addu'a mai yau ta yinta, Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal junun wal juzami wa sayyi al-asqam. Wani shi kamata kai ta yi ba wani gashin banza. Kuma yawan muna da mu yan uwa kullum mu gane wallahi bambancin mu da kahure, mu musulmi muke kuma muna da imani. Allah subhanahu wataala ya ga mana kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana ko maulana. Allah ya ce ba abin da same mu imani, kai imani ya bin Allah kaddara maka haka imani muke. To kuma kai addu'a me zaka ka tashi hankalin inda bature ya ka ta hukun ka hukace. Dan wa Allah tabbatar mu akan imani.